To amma yanzu dai kin fi kowa sanin zafin kishi irin na Ilham. Yanzu idan na zo na bakku kuka shiga cikin gidan nan ta zo ta sami labari, wani abu ne zai iya faruwa ta daban. Isan zuciya ba ƙashi ba ne. Balle mu kuma ga kallon ma da ake mana mazaje. Wanda nake haƙuri kawai ku yi haƙuri ku tafi. In Allah ya sa lokacin da ta zo tana nan sai ku dawo. Kuma magana ta gaskiya ma tun jiya ba mu da wuta, ba mu ja ruwa ba. Ba ita mai can za ta shiga bayi. Abin nan ba mu da ruwa. Amma nan kan bakin babban titi kun fita akwai gidan wanka. Ai wasu ƙayawayenta ne masu nacin tsiya. Ba ki ga irin naci da ƙoƙarin da suka ce sun shigo cikin gidan nan ba, da ƙyar na kore su.
Amma baka tsoro su faɗa mata an zo an same ka a gida?
Ina. Kai na fa ni fa baya murfi. Tuni na tana duk abin ma da zai iya zuwa ya je ya dawo. Kin ga abin da ya kamata mu yi? Zo mu ci gaba da sha'ani mu ci abincin mu yadda ya kamata. Wai wannan wace irin masifa ce ne wannan? Kin ga ciki.
Wallahi ba na son ta, na tsane ta.
Ya salam, wannan ba halinki ba ne Ilham. Dan Allah dan Annabi ki daina faɗan haka. Kin ga ma yarinyar nan yanzu likita ya faɗa ya ce juna biyu ne gare ta. Tana buƙatar tattalawa da kulawa sosai fiye da yadda ake bata da.
What? Juna biyu?
Dan Allah dan Annabi ki haƙuri ki yafe mu. Sannan kuma ina neman wani alfarma a wajenki. Anti, yunwa nake ji kamar zan mutu. Da Allah ki bari ko taliya ne in dafa a kicin ɗinki.
Ni fa na riga na yi miki alƙawari ba za ki ƙara shiga min kicin ba. Idan yunwa kike ji ki kira mijinki mana ya je ya siyo miki. Haba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ma'u! Ma'u!
Ina da mata, ina son abata. Ruwan hawayen na ki share, zan yi miki gata. Ina da matata, ina son abata.